Godiya su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki wanda ya bar mana aran rayuwa, ya ba mu lafiya, ya ƙaddara mana mu sake haɗuwa a wannan yammaci na Litinin, 1 ga watan Sha'ban, daren 2 ga watan Sha'ban, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama na da shekara 1442, wanda ya daidai da 15 ga watan 3 miladiya 2021 in ya inganta. Darasinmu na yau a wannan masallaci mai albarka, masallacin marigayi ma'ajin Zazzau Alhaji Yusuf Ladan, Allah ji kansa da rahama. Darasi ne a littafin As'ilatun Qadat Shabab Shi'ati ila al-Haq, wasu tambayoyi na kure da ilzamat wanda suka yi jagoranci ga wasu daga cikin matasan Shi'a zuwa ga fahimtar gaskiya da watsar da addinin Shi'a da kuma shiga addinin Musulunci, dawowa cikin addinin Musulunci. Wannan littafi, Allah ya saka ma wanda ya tattara shi da alkhairi. Wasu abubuwa ne a dunkule a dunkule yake tara mana cikin irin abubuwan da in ka jefa wa 'yan Shi'a shi a matsayin tambaya, to ba su da amsa, sai dai su yi ta maka kame-kame da hargido a matsayin sun ba da amsa. Allah shi. Za mu tashi ilzami na nawa? Eh? Na 104. Za mu tashi ilzami na 104. Malam ya ce, yuhaddithuna tarihu أن الشيعة كانوا مناصرين لأعداء الإسلام من اليهود والنصارى والمشركين في حوادث كثيرة. Tarihi yana ba mu labari su 'yan Shi'a a kullum goyon bayansu da kai ɗauki da taimakonsu suna yi ne, suna ba da su ne da miƙa su ga maƙiya addinin Musulunci. Sawa'un maƙiya addinin Musulunci ɗin nan cikin Yahudawa ne, ko cikin Kiristoci, ko cikin mushrikai maguzawa. Hakan ya faru a wasu al'amura masu yawa da suka faru a tarihi. Min abraziha, daga cikin mafiya fitowa fili da bayyana na irin yadda 'yan Shi'a suka baiwa maƙiya addinin Musulunci taimako da agaji, suqutu Baghdada biyadil Mughal, yadda aka kifar da gwamnatin Musulunci a Baghdad a hannun maguzawan Tatar, 'yan Mughal, an gane? Wa suqutu al-Qudsi biyadin Nasara, da kuma yadda suka ba da goyon baya da taimako da agaji wurin kifar da gwamnatin Musulunci a hannun Kiristoci bayan Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙwaci Baitul Maqdisi a hannun Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, ya danƙa wa daular Musulunci. 'Yan Shi'a sun yi waɗannan ɓarnataku na goyon bayan maƙiya addinin Musulunci da tallafa musu da taimaka musu da ma agaza musu da ba su duk irin abin da suke nema na goyon baya saboda a kifar da Musulunci da Musulmi. Kuma a duk inda suke za ka ga goyon bayansu da haɗin kansu ya fi karkata zuwa ga maƙiya addinin Musulunci a kan Musulmi. Mun gane? Malam ya ce, fa hal yaf'alu al-muslimu sadiqu ma fa'alu? Shin musulmi nagari zai aikata abin da 'yan Shi'a suka riƙa aikatawa? Duba da cewa ya kawo wasu waƙa'i'a na tarihi masu muhimmanci wanda ya kamata ko a gurguje mu gansu, mu ji yadda abin ya faru don mu tabbatar, ya sa na ɗauko wannan littafi. Unwanin littafin Khiyanatu Shi'a Wa atharuha fi hazaimil ummati islamiyya, ha'ince-ha'incen 'yan Shi'a da kuma tasirin ha'ince-ha'incen 'yan Shi'a ɗin wurin tarwatsa da rusa al'ummar musulmi, al'ummar musulunci. Malamin da ya rubuta shine a Shehu Doktor Imad Ali Abdulsami Hussein. Wannan littafin malamin ya bibi irin barnar da 'yan Shi'a suka yi ne a tarihi wanda malaman tarihi suka rubuta, ya tattaro wasu daga cikinsu ya kuma kawo a ya fitar da wannan littafin. Shi yasa khiyanatu Shi'a wa atharuha fi hazaimil ummati islamiyya. Wannan littafi ne mai kyau, ya kamata mu neme shi, a neme shi a kuma karanta. Malam anan ya kawo yadda 'yan Shi'a suka taimaki maguzawan Tatar Magulawa wajen rusa daular musulunci a Bagdada. Ga inda shi malam ya kawo, a Dr. Imad kenan, ya ce ƙara Ibn Kasirin rahimahullah fi ahdathi sanat 643 lil hijra. Ibn Kasir ya kawo a cikin littafin nan sananne nashi na tarihi, Albidayatu wan Nihaya, irin al'amuran da suka faru a shekarar hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ta 642. Ya ce wa fiha istawzara al-khalifatu al-mu'tasim billahi mu'ayyad ad-din Aba Talib Muhammad ibn Ali ibn Muhammad al-Alqami al-mash'um ala nafsihi wa ala ahli Baghdad alladhi lam ya'sim al-mu'tasim fi wizarati fa innahu lam yakun wazira silqin wala mardiya الطريقة، فإنه هو الذي أعان على المسلمين في قضية هولاكو قبحه الله وإياه. Yace a wannan shekarar ta 642 khalifar musulmi Mu'ayyad al-Mu'tasimu billah yana cikin khalifofi na daular Abbasiyya. An gane? Ya naɗa wanda ake kira Mu'ayyaduddin Abu Talib, sunansa Muhammad ɗan Aliyu ɗan Muhammad ɗan Alƙami al-Mash'um. Wannan abin shu'umtawa, shu'umi ne shi, an ga ya naɗa shi a matsayin waziri, ya ba shi ministerial appointment ala nafsihi, akan kansa ya kula da shi, ya riƙe mishi amana, wa ala ahli Baghdad, ya kuma riƙe amanan al'ummar musulmi a Baghdad, wanda shi lam ya'sim al-Mu'tasim, shi Aliyu al-Alqami, ay Muhammad ibn Ali al-Alqami, bai ba da tsaro da kariya ga al-Mu'tasim billahi ba fi wizaratihi, a wannan ministerial appointment da aka bashi. Fa innahu lam yakun wazira sidqin, bai zama minista mai gaskiya da riƙon amana ba, wala mardiyar tariqa, kuma hanyar da yake bi bai zama wanda aka yarda da tsari da tafarki da hanyar da yake bi ba.
Fa innahu huwa alladhi a'ana 'ala al-muslimina fi qadiyyati Hulaku, shine wanda ya taimaki Hulaku akan al'ummar musulmi. Qabbahu Allah wa iyyahu, da shi Hulaku ɗin da sauran maguzawan da shi Muhammad ibn Ali al-Alqami, dukansu Allah maɗaukakin sarki ya tozarta su, Allah ya muzanta su. Wannan ya faɗe shi a cikin littafinsa Al-Bidaya wa Nihaya, juzu'i na 13, shafi na 162. Ya ce wa qala Ibn Kathirin aidan fi ahdathi sanat 656 lil hijra. Ibn Kathir ya faɗa da yake kawo irin abubuwan da suka faru a shekarar hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ta 656, ya ce wallati ja'a fi tufanu tatari, wani dufana na maguzawan Tatar ya afko ila Bagdada, ya afko cikin garin Bagdada, darin khilafatil Abbasiyya, wanda nan ne headquarter na khalifancin ad-daulatul Abbasiyya. An ga ustuhlikat hadhihi sana wujud at-tatar qad nazalat Baghdad subhat al-amrayn alladhaini ala muqaddimati asakir sultan الأميرين اللذين على مقدمة عساكر سلطان التتار هولاكو خان، وجاءت إليهم أمداد صاحب الموصل يساعدونهم على بغداد وميرته وهداياه وتحفه. Kasantuwar mutan istahlakat wujudu junudi Tatar, kasantuwar sojojin maguzawan Tatar istahlakat Bagdad allati nazalat Bagdad, wanda suka sauka a birnin Bagdad a Iraki kenan yau ko. Suhbatul amirai, abin da ya haifar musu da wannan bala'i shine jawo wasu ministoci guda biyu da shi al-Mu'tasimu billahi yayi cikin mutanen Shi'a, alladaini ala muqaddimati asakir sultan Tatar, wanda suna sahun gaba cikin sojojin sarkin maguzawan Tatar, wannan Hulaku Khan ɗin. Waja'at ilaihim amdadu sahibil Mawsil, agaji da taimako na gwamnan Mosul ya zo, shi ma ya ba da irin nashi gudunmuwar don su zo su haɗe da maguzawan Tatar. Yusa'idunahum, sun zo suna taimaka musu ala Bagdada don su kifar da gwamnatin musulunci a Bagdada. Wa man yaratu, suka kawo mishi kayan abinci, wa hadaya wa miratuhu, suka zo da kayan abinci, wa hadayahu, suka zo da kyaututtuka, wa tuhafu, kyaututtukansu da tsarabobinsu duk suka kwaso suka kawo har da kayan abinci. Wa kullu zalika khawfan ala nafsihi min at-tatar, yayi wannan ne dan yana jin tsoron Tatar, wa musana'atan lahum, yayi haka dan kulla dangantaka gare su. Qabbahahumullahu ta'ala, Allah ya muzanta su. Wa ahabat at-tataru bidaril khilafa, a wannan lokaci ne maguzawan Tatar suka zo suka kewaye gidan gwamnati. Yarshukuna bin nibali min kulli janib, suka dinga ruwan kibau ta kowace fuska, ta kowane ɓangare. Haka suka dinga ruwan kibau a gidan gwamnatin khalifan musulmi a lokacin daular Banu Abbas. Wa kana qudumu Hulaku Khan bi junudihi kulliha Hulaku Khan ɗin nan, sarkin Tatar, ya zo da rundunoninsa ne gaba ɗayansu. Wa kanu nahwa 200,000 muqatil, ya zo da sojoji mayaƙa kimanin 2,000, ai 200,000. An ga wa huwa shadidul hanaqi ala al-khalifati, ya zo da tsananin takaici akan khalifa al-Mu'tasim billahi, bisababi anna Hulaku Khan lamma kana awwal buzurihi min Hamadan, ay buruzihi min Hamadan mutawajjihan ila al-Iraq, ashara al-wazir Mu'ayyad ad-Din Muhammad ibn al-Alqami ala al-khalifati bi an yab'atha ilayhi bi hadaya saniya. Abin da ya zo takaici, abin da ya sa shi takaici shine shi wannan Holako a lokacin da ya bayyana daga Hamadan, ya fito daga Hamadan ya nufi Iraki, sai shi wannan ministan ɗan Shi'a da aka naɗa shi a gwamnatin musulunci, shine Muhammad ibn al-Alqami, ya baiwa al-Mu'tasim Billah shawara. An gani waye al-Mu'tasim Billah? Khalifan musulmi. Ya ba shi shawaran cewa ya aika ma Hulaku wasu irin tsarabobi, kyaututtuka masu daraja, masu tsada, liyakuna zalika mudaratan lahu amma yuriduhu min qasdi biladihim. Ai mishi haka dan wannan ya zan mudarati. Sun san mudarati? Eh, mudarati shine kai ma mutum alheri ba dan kana son shi ba, ba dan kana ƙaunar shi ba, dan dai ka zauna lafiya da shi. Ba ka son shi, ba ka son abin da yake kai, amma ka yi mishi kyakkyawar mu'amala, ka kyautata mishi don ka kare kanka daga sharrinsa. An ga shi abin da Muhammad ibn al-Alqami ya ce kenan, a ba da wannan kyauta don ta zama mudarati lahu amma yuriduhu min qasdi biladihim. Wannan zai iya kawar da shi daga fuskanto ƙasar Iraki a wannan lokacin ya yaƙe su. A wannan lokacin fa khadala al-khalifata an zalika wa idarihi saghir Aibak. Lokacin da hakan ya faru, khalifa ya aika da wannan saƙon, amma sai wani ƙaramin bafajinsa da ake kira Aibak ya tabar da shi, ya kunyata shi. Wa qalu innal wazira innama yuridu bi hadha musana'ata malik at-tatar bima yab'athuhu ilayhi min al-amwal. Suka riƙa yaɗawa cewa ai shi wannan wazir ɗin, waye wazir ɗin? Muhammad ibn al-Alqami ko, yana son a yi ma waɗannan maguzawa na Tatar wannan musana'a ne saboda abin da za a aika musu daga na waɗannan kyaututtuka ba wani abu ba ne kar yayi. Wa asharu bi an yab'atha bi shay'in yasirin. Suka ce duk wannan kyautar za a kai ma maguzawa 'yan ƙauye da basu san komai ba, ka samu ɗan wani abu da bai taka kara ya karya baka kai a aika musu. Da ya tara kaya na gani na faɗa, dukiya mai tsada, zinare da azurfa da tagulla da kayan abinci da sauransu a kai don a zauna lafiya da Tatarawa. Amma wannan Aibak ɗin ya ce ina ya ba da wannan shawarar, mutane kuma suka amsa cewa su ba su san kuɗi ba, ɗan kawai ne fa daga daji suke, in ka kai musu wannan ma me za su yi? Dukiyar ta yi yawa, a samu ɗan wani abu kaɗan a basu. An gane? Fa arsala shay'an min al-hadaya fahtaqaraha Hulaku Khan.
Sai samu ɗan wani abu na kyaututtuka da basu taka kara sun karya ba, ya aika ma Hulaku. Sai Hulaku ya raina abin da aka bashi. Wa arsala ila al-khalifati yatlubu minhu duwaidarahu al-madhkur wa Sulaiman Sha, falam yab'athhuma ilayhi. Sai Hulaku yayi bincike, sai ya gano ai Aibak shi ya ba da wannan shawarar ta cewa kar a ba su wata dukiya, ba su san komansu ba, 'yan ƙauye ne, mutanen daji. Sai shi Hulaku ya aika ma Almu'tasimu Billahi, ya ce a je a ce mishi ya ba da waɗannan mutum biyu da suka kafe akan wannan shawara, su ne Suleiman Sha da kuma Aibak, ya ba da su a kai ma Hulaku. Falam yab'athu ma ilayhi, shi kuma sai ce ai ba zai miƙa mutanensa ba, yake aikawa da su. Wala bala bi, bai ma wani damu da shi ba, hatta azifa qudumuhu wa wasala Baghdada bi junude, har sai da azifa qudumuhu, sai da ka ƙarasowansa ya matso kusa dab. Wa wasala Baghdada, ya iso garin Baghdada, min nahiyati al-gharbiyya wa sharqiyya, ya raba sojojinsa, suka zo ta gabas, suka zo ta yamma, suka iso Baghdad. An gane? Wa juyushu Baghdad fi ghayati ad-da'f wa nihayati adh-dhilla. A daidai wannan lokacin su kuma sojojin Baghdad sun kai makura wurin rauni da kaskanci. Wanda ya raunata su kuma shine wannan minista, ya riƙa barin su ba albashi, ya riƙa musu mu'amala ta wulaƙanci, suka zama ƙasƙantattu, wulaƙantattu, mayunwata, yaƙin ma ba za su iya ba. Kuma ya yi haka ne don idan makiya sun tashi afkowa su samu su shigo cikin kwanciyar hankali salin alin su ƙwace Bagadaza. Da Bagadaza ta ci gaba da zama a ƙarƙashin Almu'tasim Billah ya gummace gara arna maguzawan ta su karɓi Bagadaza. Yi wannan shirin. An gane jama'a? Wa wasala Baghdad bi junudihi al-kathirati al-kafirati al-fajirati al-zalimati al-ghashima mimman la yu'minu billahi wala bil yawmil akhir. Holako ya ƙaraso garin Baghdad da wannan runduna tasa, kafirai, fajirai, azzalumai, marasa mutunci, waɗanda ba su yi imani da Allah da ranar lahira. Fa ahatu bi Baghdad, suka kewaye Baghdad gaba ɗaya, min nahiyatai al-gharbiyyati wa sharqiyya, suka kewaye ta ɓangarorin gabas da kuma ta ɓangaren yamma. Wa jushu Baghdad fi ghayati ad-da'f wa nihayati adh-dhilla. A daidai lokacin da mun san yadda runduna ko sojojin Baghdad suke ko sun kai makura wurin kaskanci da rauni. La yablughuna 10,000 faris. Ya dinga yin musu ritayan dole shi Muhammadu ibn Ali al-Alqami. Abinda suka rage na sojoji a Bagadaza ba su kai 10,000 ba. An gane? Wa hum baqiyatul jaysh, su ne raguwar rundunar da suka rage. Fa kulluhum qad kanu qad surifu an iqta'atihim, dukansu an hana su abin da ake biyan su na albashi. Hatta sta'ta kasirun minhum fil aswaqi wa abwabil masajid. Da yawa cikin sojojin sai da suka koma kasuwa suna bara, suka koma ƙofofin masallatai suna bara. Wa anshada fihim ash-shu'ara'u qasa'ida yarfuna lahum wa yahzanun ala al-islam wa ahli.
A wannan lokacin mawaƙa suka dinga yin waƙe na rasa'i a kan sojojin, sannan suna nuna damuwa da baƙin cikinsu ga halin da musulunci ya koma da kuma yanayin yadda musulmai suka koma, ba su da sojoji, ba runduna. Idan ana so a tarwatsa daula, abin da ake yi, sai a raunata jami'an tsaro, a bar su da yunwa, a bar su cikin talauci. ₦100 ko 200 sai ta raba ka da jami'in tsaro. Ko me ka ɗauko sai ba ka dama ka wuce, don yana ganin da ya rasa wannan 200n gara ka wuce da duk abin da za ka wuce da shi na kayan barna. Wannan siyasar da muke ji muke gani tun wancan lokacin ake yin ta, kuma wanda ya fara yin ta a wannan daular shine Muhammadu ibn Ali al-Alqami, dan Shi'a da aka bashi ministerial appointment a gwamnatin musulunci ƙarƙashin daular Abbasiyya, al-Mu'tasim billah. An gane jama'a? Wa dhalika kulluhu an ara'i al-wazir ibn al-Alqami ar-Rafidi. Duk wannan abin da ya faru ya faru ne a sakamakon irin ra'ayoyin wannan ministan Muhammadu ibn Ali al-Alqami ar-Rafidi, Barafidi, ɗan Shi'a kinni. Ina cewa ɗan Shi'a ne don ku gane, amma Rafidi ɗin shine asalin suna da sifar da ta dace da shi. Wa zalika annahu lamma kana fi sanati al-madiya kana bayna ahli sunnati wal rafidati harbun azima نهبت فيها القرى ومحلة الرافضة حتى نهبت دور قربات الوزير. Abin da ya faru ya sa shi wannan Muhammad ibn Ali al-Alqami yayi abin da yayi ne saboda a shekarar da ta gabata rikici ya barke tsakanin musulmi ahli sunna da mabiya addinin Shi'a a Baghdad. Aka yi ma 'yan Shi'a fata-fata, aka tarwatsa su, wuraren da suka gina Husainiyat na bautansu aka rushe su, irin dukiyar da suke tarawa a ciki aka kwashe. An gane jama'a? Fashtar da hanaquhu ala zalik, sai baƙin ciki da kwafe da kullinsa ya tsananta akan haka. Fa kana hadha mimma ahajahu ala an dabbara ala al-islam wa ahlihi ma waqa'a min al-amr al-fadhi'a alladhi lam yu'arrikh absha'u minhu منذ بنيت بغداد وإلى هذه الأوقات. Wannan ya sa yayi wannan aikin na raunata sojojin musulunci. Wancan abin shi ya tunzura shi, ya harzuka shi, ya shirya wannan makirci ga musulmi da kuma musuluncin, wanda ya haifar da wani irin mummunan al'amari wanda ba a taɓa rubuta tarihi na mummunan al'amari kamar wannan ba a ce ya faru a Bagdada tunda aka kafa aka gina Bagdada kuma har zuwa wannan lokaci da muke ciki. Wa yake wannan magana? Ibn Kathir. Har lokacin da yake rubuta wannan bayanin ya ce har zuwa wannan lokaci ba a yi mummunan al'amari kamar wannan. Ya ce wa lihada kana awwal man baraza ila tatar ay ibn al-Alqami, wa lihada kana awwala man baraza ila tatar. Lokacin da Tatar suka zo, wanda ya fara kai musu cappa shine wannan Muhammad ibn al-Alqami. Kai musu gaisuwa, ya ce ku kwantar da hankalinku, na gama muku aiki, kar ku ji tsoro ko fargaban komai, Bagdad duk sojojin da kuka sani na kakkaɓe su, waɗanda suka rage kuma na raunata su. Yanzu za ku shiga ku sheƙe ayar ku ci karanku ba babbaka, ba abin da za a yi, ba mai iya taɓa. Fa kharaja bi ahlihi wa ashabihi wa khadamihi wa hashamihi. Muhammad ibn Alqami ya fita da iyalansa da dukkan jama'ansa da yaransa da fadawansa. Fajtama'a bihi sultan Hulaku Khan la'anahu Allah. Sai suka haɗu da shi da Hulaku Khan, Allah ya tsine mishi albarka. ثم عاد فأشار على الخليفة بالخروج إليه والمثول بين يديه لتقطع المصالحة على أن يكون نصف خراج العراق لهم ونصفه للخليفة. Da ya je ya gama tattaunawa da Hulaku, sai ya dawo wurin khalifa, al-Khalifat al-Abbasi al-Mu'tasim billah. Ya ce, na zo da shawara, ka fita ka je ka zauna da Hulaku a yi sulhu, a tattauna a matsaya a yi sulhu. Sulhun da za a yi shine in an tara harajin Bagdaza a raba biyu, rabi a ba khalifa ya gudanar da daular musulunci, rabi a ba Hulaku. An gane jama'a? فاحتاج الخليفة إلى أن خرج في 700 راكب من القضاة والفقهاء والصوفية ورؤوس الأمراء والدولة والأعيان. A wannan lokacin khalifa ya gabi da na yi, dole ya fita a yi wannan sulhu. Ya fita ya ɗibi mutum 700 a tare da shi, alƙalai da malamai faƙihai da bayan Allah sufaye masu yin aikin bauta dare da rana da sauran cabinet na gwamnati, an gane, da kuma sauran manyan mutane su 700 haka suka fita suka je. Falamma iqtarabu min manzil sultan Hulaku Khan hujibu anil khalifati. Illa 17 nafsan. Da suka kusa ƙarasawa masaukin Hulaku Khan, sai aka datse sauran mutane. Aka ce khalifa kawai shi za shi da mutum 17, su 700. Aka datse su a baya, aka ce wanda zai ga sultan suke kiran shi shine kawai khalifa kuma da mutum 17. Fa khalusa al-khalifatu bi ha'ula'i al-madhkurin. Khalifa ya ƙarasa wurin Hulaku da waɗannan da aka ambata. Wa anzala al-baquna ala wa unzila al-baquna ala an marakibihim wa nuhibat wa qutilu an akhirihim. Sauran waɗanda suka rage a 700 an cire 17, saura nawa? Saura 683. Duk da shi na ai to saura 683. Waɗancan 683 ɗin aka sauke su daga ababen hawansu, dawakinsu da raƙuma da jakuna, dukansu aka sauke su, aka yanka su, aka kashe su gaba ɗaya, aka kuma kwashe duk abin da suka fito da shi na dukiya. Wa uhdira al-khalifatu bayna yaday Hulaku fa sa'alahu an ashiya'a kaseera. Aka gurfanar da khalifa a gaban Hulaku, ya mishi tambayoyi akan abubuwa masu yawa. Fa yuqalu innahu taraba kalamu al-khalifati min hawli ma ra'a min al-ihanati wal jabarut. Malamai suke cewa shi kanshi khalifa sai da ya rikice a wurin saboda girman firgicin abin da ya gani Na wulaƙanci da tursasawa da ƙasƙantawa da Hulaku ya nuna mishi a wurin. ثم عاد إلى بغداد في صحبته خوجة نصير الدين الطوسي. Sannan ya dawo cikin garin Bagdad, a tare da shi akwai wannan la'anannan Nasiruddin at-Tusi, wanda shi ma ɗan Shi'a. Su biyu ne aka naɗa a gwamnatin musulunci, su biyu suka haifar da wannan bala'i, da Muhammadu ibn Ali al-Alqami da kuma Nasiruddin at-Tusi. An gane jama'a? Suka dawo da Nasiruddin at-Tusi. A ƙasa malam ya sauke lamba, ya ce: wa hada rafidiyun khabith, sanufridu faslan lil kalami ala ba'd khiyanati. Shi ma Nasiruddin Tusi ɗin rafidi ne, ƙazantacce, lalatacce, la'ananne. Za mu buɗe fasali guda don bayanin wasu daga cikin irin khiyana, ha'inci masu yawa da ya yi ga addinin musulunci da daular musulmi. Da Nasiruddin Tusi wal Wazir Ibn al-Alqami suka dawo da Nasiruddin Tusi da kuma wannan minista Muhammad ibn Ali al-Alqami wa gairihima, da wasunsu. Wal khalifatu tahta al-hawtati wal musadara. Khalifa da sai da Hulagu ya ba da sojojin maguzawa suka kewaye shi, aka ta sake shi zuwa garin Bagdad, aka kuma halasta dukkan abin da ya mallaka, shine musadara, aka wawushe duk abin da ya mallaka. Fa ahdara min ɗari khilafati shay'an kathiran min adh-dhahabi wal huliyyi wal masaghi wal jawahir wal ashiya'i nafisa. Da ya zo shi da kanshi ya riƙa fito da duk abin da suka tara a gidan gwamnati na daular musulunci, na daga zinare da azurfa da tagulla da sauran kayan karau, an gane, da sauran kayan jauhari masu tsada, wal ashiya'in nafisa, da sauran kaya masu daraja da tsada. Wa qad ashara ulaika al mala'u min ar-rafidati wa ghayrihim min al-munafiqina ala Hulaku an la yusalih al-khalifa. Waɗannan maha'inta in Shi'a sun baiwa Hulaku shawara. Shawarar da suka baiwa Hulaku da shi Nasiruddin Tusi da Muhammadu ibn Ali al-Alqami da wasu cikin munafukai sun baiwa Hulaku shawara an la yusalih al-khalifa, kar ya kulla wata yarjejeniya ta sulhu da khalifa, a ɗan mataki kawai. Wa qala al-wazir: mata waqa'a sulhu ala al-munasafati la yastamirru hadha illa aman aw amayn, thumma ya'udu al-amru ila ma kana alayhi qabla dhalik. Kaga da yazo shi ya bai wa khalifa shawaran aje dan ai wannan sulhu, amma da ya je wurin Hulaku sai ce in ka yarda aka kulla wannan yarjejeniyar ta shawara, to za su iya maka wannan ne na tsawon shekara ɗaya kawai, amma ka sani komai zai koma yadda yake a farko, inda an gane khiyanar da suka yi, za a kawar da su, za kuma a ɗauki mataki da samar da sojoji da inganta su da duk abin da suke buƙata na kayan aiki. Ce shekara ɗaya kawai za a iya baka wannan. Wa hassanu lahu qatl al-khalifa, suka ce mishi abin da zai fi maka kyau ka kashe wannan khalifan kawai. An gane, ka kashe wannan khalifa. Falamma ada al-khalifatu ila sultani Hulaku amara bi qatli. An ta sake khalifa har zuwa gidan gwamnati, ya tattaro komai da komai ya zo da shi. Sannan Hulaku ya ce maganar sulhu ba za a yi sulhun da kai ba, ya kuma ba da umarni ya ce a kashe khalifa. Wa yuqalu anna alladhi ashara bi qatlihi al-wazir ibn al-Alqami.
Wal maula Nasiruddin At-Tusi. Malamai masu tarihi suna cewa wanda ya bada shawarar a kashe shi ma, ya bada isharar a kashe shi, shine Muhammadu ibn Ali al-Alqami da wannan bawa da aka yanta Nasiruddin Tusi, su suka bada umarnin a kashe shi. An ga wa kana Nasiru inda Hulaku qad istashabahu fi khidmatihi lamma fataha qila' al-Mut وانتزعها من أيدي الإسماعيلية. وكان النصير وزيرا لشمس الشموس ولأبيه قبله علاء الدين ابن جلال الدين. Shi Nasiruddin Tusi ɗin nan ya kasance tare da Hulaku, ya bi shi, ya ci gaba da mishi bauta, yana mishi hidima tun lokacin da ya je ya fasa ganuwa ta garin Almut, ya kuma ƙwace ta daga hannun 'yan Shi'a Ismailiyya. Shi yana cikin 'yan Shi'a Ismailiyya, sai ya bi su. An gane? Wanda shi Nasiruddin Tusi ɗin nan a wancan daular ya kasance wazir, minista ne ga khalifan wannan daular, shine Shamsu Shumus. Kafin Shamsu Shumus ɗin ma ya kasance khalifa ne, ai minista ne li abihi qablahu, ga mahaifin Shamsu Shumus ɗin. An gane? Shi babansa shine Alauddin ibn Jalaluddin, Alauddin dan Jalaluddin. Da yake khalifa, Nasiruddin Tusi ya kasance minista a gwamnatinsa. Wantakhaba Hulaku Nasira liyakuna fi khidmatihi kal waziri mushir. A nan ne sai shi Hulaku ya zaɓi Nasiruddin Tusi ya zo ya zama cikin ma'aikatansa, ya zama minista mai ba shi shawara ta musamman. Falamma qadima Hulaku wa tahayyaba min qatl al-khalifa hawwana alayhi al-wazir dhalika. Lokacin da Hulaku ya zo, sai ya ga kwarjinin kashe khalifa. An gane? Shi wannan alwazir ɗin shi ya ce mishi wannan ai ba komai ba, ya mai da shi hayyin, wani abu ne mai sauƙi, ba wata matsala ba ce, ka kashe shi. Faqatalu ra'san wa huwa fi jawariq li alla yaqa ala al-ardi shay'un min dami. Aka sa shi a wani buhu na leda, aka dinga taka shi ana dukan shi da ƙafa, a haka ya mutu. Sun sa shi a buhun leda ne don kar wani abu na jinin shi ya ɗiga. Irin kisan da aka yi ma khalifan musulmi ke a wannan lokaci. Faba'u bi ithmihi wa ithmi man kana ma'ahu min sadati al-ulama'i wal quda'i wal akabiri wal ru'asa'i wal umara'i wa ulil hilli wal aqdi bi biladi. Sai suka koma suka taɓe, suka kwashe kayan laifinsa da kayan laifin waɗanda suke tare da shi na malamai da alƙalai da manyan mutane da sarakuna da shugabanni da masu faɗa a ji, masu kullawa da warwarewa a wannan gari na Bagdad a daular musulunci ta Al'abbasiyya. Wa matu alal baladi faqatalu jami'a man qadiru alayhi min ar-rijali wan nisa'i wal wildan. Sannan suka karkato suka koma cikin garin Bagadaza. Duk wani wanda suka sami dama a kan shi sai da suka kashe shi. Sun kashe maza, sun kashe mata, sun kashe ƙananan yara, wal mashayikh, sun kashe tsofaffi, ai malamai, wal kuhul, sun kashe tsofaffi, Wa shubban, sun kashe matasa. Wa dakhala kathirun minan nasi fil abari, da yawa cikin mutane suka fara rijiya don su tsira da rayuwarsu. Wa amakinil hushushi, da wurare da ake tara kayan bola suka ɓuya. Wa qinni wasakh, da inda ake tara datti, wa kanu su a nan suka laɓe suka ɓuya. Kazalika, haka suka yi ayyaman la yadhharu, suka ɓuya a irin waɗannan wurare tsawon kwanaki suka yi a rijiya ko a kwandon shara ko a bola ko a sokawe ko a wani abu irin wannan da ake shiga a ɓuya. Suka yi kwanaki a nan ba su fito ba. Wa kana jama'atu minan nasi yajtami'una ila al-khanati wa yughliquna alaihim al-abwaba. Fataftahuha at-tataru imma bil kasri wa imma bin nar. Sukan shiga wurare na shayarwa inda ake sai da kayan shaye-shaye, sai su kulle ƙofar su ɓuya a ciki. Idan sojojin Tatar suka zo, da ƙarfin tsiya suke buɗe wurin, ko su karya ƙofa ko kuma su banka ma wurin wuta. Thumma yadkhuluna alaihim, sannan su afka musu, fa yahrubuna ila a'alil amkina, sai su je su riƙa hawa tsauni, su gudu su hawa tsauni, fa yaqtulunahum bil aslihati hatta tajri al mayazibu min ad-dima'i fil azqa. Daga nan suka riƙa yin amfani da, in mutum ya hau sama sai ya yi amfani da gwafa ko ya yi amfani da kibiya a jefo shi a kashe. Aka dinga zubar da jininsu har sai da ta kai ma almayazib, jam'i ne na miza, indararo. An gane? Haka indararo yake zubar da jini. Don sama suka riƙa hawa, ko su hau saman gini, ko su hau saman tsauni, ko su hau rufin gida. A haka suka riƙa kashe su. Idan jini ya riƙa kwararowa daga mayazib, daga indararo, sai ya riƙa kwarara yana gudana fil azikkati, a 'yan hanyoyi. Wa kadhalika fil masajidi wal jawami'i war rubat. Hakanan suka riƙa shiga masallatai manya da ƙananan masallatai. Jawami, sukan ce jawami suna nufin manyan masallatan juma'a. Sukan ce masajid suna nufin irin waɗannan masallatai ƙanana. An gane? Da kuma arrubat, jami ne na rabita, shine club. An gane? Walam yanju minhum ahadun siwa ahli dhimmati min al-yahudi wan nasara. A Bagdada ba wanda ya tsira in ban da waɗannan kafiran amana da ake zaune da su cikin Yahudawa da Kiristoci. Wa man iltaja'a ilaihim wa ila dari wazir ibn al-Alqami ar-Rafidi. Sannan da wanda ya koma ya fake zuwa gare su, ko ya je ya nemi ɗauki da agaji, ya fake a gidan wannan minista Muhammadu ibn Ali al-Alqami, shi ma irin waɗannan an bar su sun tsira, sun zama mene? Nasu. Wa ta'ifatun min at-tujjari akhadhu lahum amanan bazalu alayhi amwalan jazila hatta salimu wa salimat amwalu. Da kuma wasu cikin 'yan kasuwa wanda aka ba su, aka yarjejeniyar aminci, suka ba da dukiya mai yawa don su su tsira su kuɓuta, sannan dukiyarsu ta tsira. Wa adat Baghdadu ba'daha, ba'da ma kanat anasa al-muduni kulliha, ka annaha kharabun laysa fiha illa al-qalilu minan nas. Da Baghdad a cike take makil da jama'a, ta fi ko'ina taron jama'a, wurin da za ka je ka samu ɗebe kewa. Sai da Baghdad ta koma kango, ba kowa a ciki sai mutane 'yan kalilan, 'yan kaɗan.
Wa hum fi khawfin wa ju'in wa dhillatin wa qilla. Wanda suka rage ɗin ma kullum suna cikin tsoro da fargaba, kuma suna cikin yunwa, suna cikin ƙasƙanci, suna cikin ƙarancin yawansu da kuma ƙarancin abin hannunsu. An gane jama'a? Wa kana al-wazir ibn al-Alqami qabla hadhihi al-hadithati yajtahidu fi sarf al-juyush wa isqat ismihim min ad-diwan. Al-wazir ibn al-Alqami ya kasance kafin faruwar wannan abin ya shirya ma abin, sai ya riƙa yi ma sojoji ritayar dole wa isqati asma'ihim min ad-diwan, ya riƙa cire sunayensu daga budget. An gane? فكانت الأساكر في آخر أيام المنتصر قريبا من 100,000 مقاتل. A ƙarshe-ƙarshen gwamnatin Almuntasiru Billah, wanda shine ya rasu Almu'tasim Billah ya karɓa, sojoji kawai a Bagadada sun kusa soja 100,000. An gane jama'a? Minhum min al-umara'i man huwa kal muluki al-akabir al-akasir. Kwamandojin sojojin a cikinsu akwai wanda sun zama kai in ka gansu ka ce wasu manya-manyan sarakuna. An gane? Saboda irin yadda suke da ƙarfi, suke da faɗa aji, suke da abin hannu. Falam yazal yajtahidu fi taqlilihim ila an lam yabqa siwa 10,000. Muhammad ibn al-Alqami bai gushe ba yana rage su, yana rage su, har sai da suka koma ba su wuce soja 10,000 ba. ثم كاتب التتار وأطمعهم في البلاد وسهل عليهم ذلك وحكى لهم حقيقة الحال. Sannan ya rubuta wasiƙa zuwa ga Hulaku, ya aika mata ta yana mai kwaɗaitar da su irin arziki da daular da ke cikin Bagadaza, yana gayyatar su su zo, yana mai sauƙaƙa musu al'amuran, ya kuma ba su labarin halin da ake ciki yanzu a Bagadaza. Kuma khalifa duk bai san wannan ba. Wa kashafa lahum dha'fa rijal, ya tona musu asirin raunin sojojin da ke garin ko kuma ƙasar Iraki, Bagadaza a wannan lokacin. Wa zalika kulluhu tama'an minhu an yuzila sunnata bil kulliyya. Wannan duka yayi ne dan yana kwaɗayin ya kawar da sunna gaba ɗaya daga Iraki. Wa an yuzhira al bid'ata ar-rafida, yayi haka dan kwaɗayin ya bayyanar da biɗa ta rafidanci. Wa an yuqima khalifatan min al-fatimiyyin, yayi haka dan a kafa khalifa a Bagadaza daga cikin 'yan Shi'a Fatimiyya. Wa an yabida al-ulama'a wal muftin, yayi haka dan yayi kisan ƙare dangi ga malamai da masu fatawa. Wallahu ghalibun ala amri. Malamin ce sai dai Allah maɗaukakin sarki a koda yaushe shine mai rinjaye a al'amarinsa. Wa kana al-wazir ibn al-Alqami ar-Rafidi al-kha'in شديد الحنق على العلماء من أهل السنة، حتى أنه كان يتشفى بقتلهم. Shi wannan alwazir, minista Muhammad ibn Ali al-Alqami, ya kasance mai tsananin nuna ƙiyayya da ƙwafe da ƙulli ga malaman musulunci, malaman sunna, hatta kai ma yana huce takaici ta hanyar kashe su. Wa min abrazihim fi dhalika alwaqt, cikin wanda suka fi bayyana a wannan lokaci, wanda ya fansha haushin shi da huce takaicinsa wurin kashe su, akwai a Sheikh Muhyiddin, wai Malam Muhyiddin Yusuf ibn Sheikh ibn A Sheikh Abul Faraj ibn al-Jawzi, an gane Muhyiddin Yusuf ɗan Sheikh Abul Faraj ibn al-Jawzi da muka sani. Wa huwa wa auladuhu thalath, da shi da ‘'ya'yayensa guda uku. ‘Ya'yayensa guda uku su ne Abdullahi da Abdulrahman da Abdulkarim. Wa akabiru daulati wahidan wahida, da dukkan manyan ƙasa ɗaya bayan ɗaya. Kana rajulu yustad'a bihi min daril khilafa fa yadhhab bihi ila maqbaratil ghilal, fayudhhab bihi ila maqbaratil ghilal fayudbaha kama tudbahu shatu wa yu'thara man yakhtaruna min banatihi wa jawari. Yadda suka riƙa yi, sai a aika da wasiƙa ana gayyatar mutum a gidan gwamnati. In an zo da shi, maimakon ya ga khalifa, sai Alwazir ibn al-Alqami ya ce a kai shi makabartar Gilal, a can za a yanka shi kamar yadda ake yanka akuya. Sannan sai zo ya duba ‘'ya'yayensa mata da kuyanginsa su zaɓi waɗanda suke so su tafi da su, sun gaje suke. Wa qatala shaykh shuyukh mu'addib al-khalifa Sadruddin Ali ibn an-Nayyar. Shi ya kashe malamin malamai wanda tun khalifa al-Mu'tasim billah yana ƙarami shi aka ɗauke shi ya karantar da shi kuma ya koya mishi ladabi, shi ya tarbiyyance shi. Wannan malami shine Sadruddin Ali ibn Nayyar. Wa qatala al-khutaba'a, ya riƙa kashe malamai masu huɗuba, wal a'imma, ya riƙa kashe limamai, wa hamalatal qur'an, ya riƙa kashe mahaddata al-qur'ani. Wa ta'attalat al-masajid wal jama'atu wal jumu'atu iddata shuhurin bi Baghdad. Sai da aka kulle masallatai ƙanana, aka hana yin sallolin jam'i da juma'a tsawon watanni a Baghdad. Wa arada al-wazir ibn al-Alqami qabbahahu Allah wa la'ana an yu'attila al-masajid wal madaris bi Baghdad wa yastamarra bil mashahid wa mahall ar-rafd. Shi dai wannan la'ananne, Allah ya tsine mishi albarka, Muhammad ibn al-Alqami yayi nufin gaba ɗaya masallatai da makarantu na addini a Baghdad a kulle su.
Amin.
In aka rufe su, inda kawai za su ci gaba da existing, suna gudanar da dukkan activities ɗinsu, su ne almashahid, Husainiyat da kuma wurare na kaburbura da ake zuwa ziyara ake tara kuɗaɗe kamar yadda suke a addinin Shi'a. Wa mahallin rafdi, da duk wani wuri da ake gudanar da wani tsari na shi'anci rafidanci. Wa an yabniya lirrafidati madrasatan ha'ilatan yanshuruna ilmahum wa amalahum wa alamahum biha alai. Sannan ya zaɓi ya gina wa rafidawa 'yan shi'a wata makaranta katafariya wanda a wannan daga wannan makarantar za su riƙa yaɗa iliminsu na addinin rafidanci, kuma a wannan makarantar za su riƙa fitar da tutocinsu na shi'anci a ciki da kuma a saman makarantar. Wannan shi ne abin da ya faru, jama'a. Yayin nan malam ya ci gaba, takdiratu dhahaya hadhihi al-khiyanati shi'i, abin da ake kaddarawa na waɗanda suka rasa ransu a ƙarƙashin wannan ha'inci na 'yan shi'a ga sunan ne da yawa, wajen shafi 2.5. Ma yanayin lokaci ba zai bar mu ba, asali dama ku ji dai abin da suka.
Shine anan malam ya kawo. Ila kun gane jama'a. Shine anan malam ya kawo, yace yuhaddithuna tarihu anna shi'ata kanu munasirina li a'da'i al-islam min al-yahudi wan nasara wal mushrikin fi hawadith kathira, min abraziha suqutu Baghdad bi yadi al-maghul. Wannan ya tabbata ko bai tabbata? Wa suquti al-Quds, da yadda aka kifar da daular musulunci a Qudus biyadin nasara. Su kuma a nan wurin 'yan shi'a sun haɗa kai ne, sun ba da gudunmuwa da agaji da taimako ga kiristoci, suka kifar da gwamnati da daular musulunci a Kudus. Fa hal yaf'alu al-muslimu sadiqu ma fa'alu? Musulmi na gaskiya zai aikata abin da su suka aikata din? Wa yukhalifu al-ayati nahiya an ittikhadhi al-yahudi wan nasara awliya. Musulmi na gari zai saba ma waɗannan ayoyi da suka yi hani daga riƙe Yahudu da Nasara a matsayin masoya. Wa hal fa'ala Aliyun aw ahadun min abna'ihi wa ahfadihi radiyallahu anhum fi'lahu? Shin Aliyu radiyallahu anhu ko ɗaya daga cikin ƴaƴayensa da jikokinsa an sami ɗaya daga cikinsu ya aikata irin wannan aika-aika da irin su Muhammadu ibn Ali al-Alqami da Nasiruddin Tusi suka aikata? An gane? Wanda ya ga wannan, ya ji wannan tarihin, zai ƙara fito mishi a sarari, a bayyane, a fili suwaye 'yan shi'a, ba me suke yi, kuma ina suka dosa, kuma menene hadafinsu. Shi yasa dan kun ji Abdul Jabbar ya fito yana sukan sahabbai, yana ƙoƙarin rusa Bukhari da Muslim. Inda abin yana baku mamaki, yanzu da kuka ji irin wannan aika-aika da irin su Muhammadu ibn al-Alqami da Nasiruddin Tusi suka yi, abinda Abdul Jabbar yake yi a yanzu ba ku mamaki. Yau ina Muhammadu ibn al-Alqami, ina Nasiruddin Tusi, ina suke? Sai dai a riƙa ambatansu da wannan mugun tarihi da suka bari, ana kuma tsine musu albarka da la'antarsu. Shi ma ko ya tuba da gaggawa, ya fito ya bayyana gaskiya. Daga nan wurin hukuma ta decide, in ta ga dama ta bashi, in ta ga dama kuma duk da ya tuba, tun da ya taɓa Annabi sallallahu alaihi wa sallama, a kashe shi. In ya so dai tuban shi za ta yi mishi amfani. Kuma an ambaci irin miyagun kalamai da ɓatanci da ya riƙa yi ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama da sahabbai, za a samu abin da za a ba shi kariya a ce ai ya tuba a ƙarshe, amma dai ya tuba ne bayan an kama shi kuma haddi ya hau kan shi. Ƙila mun gane jama'a. Allah madaukakin sarki ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya kuma ba mu ikon guje mata. Ina ga sai mu kwana nan insha Allah. Allah madaukakin sarki ya bar mana aran rayuwa zuwa sati na gaba, sai mu dora a karatunmu da muka tsaya. Abinda muka karanta ya zama daidai, Allah ya tara mu alada. Wanda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah ya yafe mana, ya nuna mana inda daidai din yake, ba mu ikon gyara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Mu fara. Na ga da kun yi jigo. Wannan guda ɗaya ne ba aka gaya muku cikin bakin tarihi da mabiya addinin Shi'a suka bari a tsawon tarihinsu daga faruwarsu zuwa yau. Littafin nan duka abin da aka rubuta ke irin ɓarnar da suka. Shi yasa nake ƙara faɗaitarwa ku nemi littafi karanta. Ta yi ma in Allah ya bar mana a ran rayuwa mu sa littafin mu karanta shi daga farkon shi har ƙarshe. Insha Allah. Na'am. Wa alaikum assalam.
Shi khalifa yana, shi wancan waziri yana ƙasa da shi, amma duk har ya ƙulla wannan makircin, khalifa bai sani ba ko
Ya ba shi amana. Shi yasa ba ƙaramin kuskure ba ne a matsayinka na shugaba dan ka yarda da mutum ka ba shi amana kuma ka kawar da kai. In ka ba da amana to ka riƙa bibiya me ake ciki. Wannan fa duka a shekara ɗaya yayi wannan aiki. An gane? A shekara guda yayi wannan aiki, yayi irin wannan ɓarnar. Saboda haka wannan yana nuna mana shi dai shugaba kam akwai aiki a kan shi. Ko da ya zaɓi mataimaka, ya danƙa musu wasu amanoni na wasu ayyuka, to ya riƙa bibiya. Ko mu yanzu a ƙasar mu ta Najeriya me ke faruwa? Eh? An tattara shugaban ƙasa an rufe shi. Baya sanin komai na abin da ke gudana. Da yawa na abin da halin da talaka yake ciki bai sani. Jaridarsa tasa ake masa. Tashoshi kuma sai a zaɓan mishi wanda aka ga dama su zai kalla. Kuma ya zauna kawai ya yi jigum yana bin su, ya yarda da su. Eh?
Ya zama kamar kwasta.
Eh. Tsohon shugaban ƙasa Malam Umaru Musa marigayi, Allah ya ji kanshi da rahama.
Amin.
An ce babban abin da ya haifar da rikicewan shi na ƙarshen nan wani aika-aika ne da ya ji an yi. Wasu kuɗaɗe da ya fitar wanda za a yi abin da zai amfani talaka, aka karkatar da su. Kawai sai ya samu wannan matsala. Kila mun gane jama'a. Don haka in kana shugaba sai ka riƙa bibiya. Daki-daki, dikin-dikin. Muna cikin hali na bala'i na rashin tsaro. Da ƙarfin tsiya ana son duk makarantu sai an kulle, musamman makarantun kwana. Amma a daidai lokacin mu kuma abin da aka taso mu da shi yanzu wai alluran rigakafin corona. In ma akwai ta ita corona ɗin, mun ji akwai ta. To kisan da take yi ya kai kisan da 'yan bindiga ke mana ne? Eh? Yanzu in babu wani lauje a cikin naɗi, jama'a, me ya kamata a mai da hankali a kai? Sai dai a fito a yi burgagi, a yi hayaniya, a nuna za a yi maganin su, ba sulhu da ɗan 'yan ta'adda. In aka je aka yi hu, sai a zo a ce an kashe su. Gobe kuma sai ka ji sun ɓulla a wani wurin sun yi ɓarna. Yanzu ko jiyan nan an ce an yi ba ta kashi tsakanin 'yan ta'addan da jami'an tsaro a Ikara ko Science School. Sun je ɗiban yara. Wai abin murnan da ake faɗa ake nanatawa shine an hana su kwashe yara. Ba wai duka an kashe su ba. Haba jama'a. Har a zo ana mana wani maganan rigakafin corona. In dai da gaske ana son talaka ne, to da Allah a samar mishi da yanayi da zai iya zuwa gona. An matsa lamba, taki yayi tsada. Duk wata harka da za ka yi ta noman an matse ta, an ƙuntata ta. Talaka bai damu ba, a hakan yake tafiya yake bi. To yanzu zuwa gonan ma so ake a hana shi. Shekarar da ta shekaru 2 da suka wuce, ai da yawa sun watsar da gonansu. Suna ji suna gani ga gonar ba za ta je musu, ba za ta zo musu ba. Saboda me? Saboda 'yan bindiga. Da Allah a daina mana wani maganan corona, a mai da hankali a harkan tsaro. An ce shugaban ƙasa ya ba jami'an tsaro sati 6 ko? Su kawo ƙarshen mene? Eh? Eh? Su kawo ƙarshen dukkan wani Wata tashin tashina ta tsaro a Najeriya. To da ya ba su wannan sati 6n, wani shiri ya yi musu? Kawai ko za ka ce za ka jefa mutum ne a ruwa, ka ɗaure mishi hannu, kuma ka ce kar ya jike. Irin abin nan da mai hikima yake cewa alqahu fil yammi maktufan wa qala lahu iyyaka iyyaka an tabtalla bil ma'i. Ba inganta musu kayan aiki ba, ba inganta musu albashi ba, sun bar gidajensu da matsalan cefane. An gane jama'a? Sun tafi, kayan aiki na bindigogi da ke hannun 'yan ta'addan nan ba shi a hannunsu. Kuma daji ne, su 'yan ta'addan su suka san dajin, su waɗannan ba su san dajin. Yanzu in ka ce ka ba su sati 6 su je su kawar da dukkan wani aikin ta'addanci, anya wannan umarnin za a bi? Za a bi umarnin nan? Ai maganin ma dai da muguwar rawa gwammakin tashi. Ni da kai umarnin da ba za a kiyaye abi ba, gara kar ka yi wallahi. Dan idan ka ba da umarnin aka ƙi bi, wannan zai ƙara fito da rauninka a cikin jama'a. Ko ba haka ba ne jama'a? Mana ji ana fira da mai bawa shugaban ƙasa shawara a harkar tsaro. Duk wanda ya ji firan zai gane akwai communication gap tsakanin shi da shugaban ƙasa. Wannan sati 6n da aka ce an bayar, ya ce to shi bai ma san an yi ba, ba da shi aka yi zaman ba. Sojoji guda dubu nawa ne aka ce za a kai su Zamfara, ya ce bai sani ba. Sannan yake bayanin cewa akwai kuɗaɗe na makamai wanda sun yi ɓatan dabo, ba a san inda suka yi ba, ba a siyo makaman ba, ba su ba makaman ba, kuma kuɗin wurin dala biliyan 1. Kuma har yanzu ba a fara maganan wannan kuɗin makaman ba. Ko? Sai wancan ake tattagowa. An raina ma ɗan Najeriya hankali, Allah shi kyauta.
Amin.
Allah ka kawo mana mafita.
Amin.
Na'am.
Shi Malam Muhammad bin Ali bin kenan, bayan kashe shi al-Mu'tasim, kenan shi ya ci gaba da gudanar da Bagadaza a matsayin shugaba.
Eh, shi aka miƙa mishi wuƙa da nama ya dinga yin waɗannan tsiyata. Shi ne.
Kenan malam, a yanzu to wata ƙungiya ce ta fi ƙarfi, Sunni koko shi Rawafid ɗin su suka fi ƙarfi?
Wai a yau ɗin nan?
A yau.
'Yan Shi'a ne.
Kenan sakamakon wancan.
A'a, Allah ya karya su. Allah ya karya su, yanzu sai 'yan Shi'an suka ƙara maimaita tarihi. Suka je suka haɗa kai da Amerika lokacin George Bush. Dan zuwan
America.
Zuwan Saddam Hussein. Ai ya daƙile su.
Gaskiya ne.
Ya daƙile su sosai. Ya hana su sakat. Kuma ya riƙe Iraki gam. Yawan adadin 'yan Shi'a da ke Iraki ya fi yawan adadin 'yan Shi'a da ke Iran. Amma ba ka jin ɗuriyarsu.
Gaskiya ne.
Domin su zuma ce
sai da wuta.
Sai da wuta. A tarihi Iraki, duk wanda aka kai Basra ko aka kai Kufa, kashe shi suke. Barna suke yi, sai lokacin da aka aika musu Al-Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi ya tara su a masallaci. Da aka tara su a masallacin nan, wasu na ihu, wasu na fito, wai an aiko da sabon gwamna. Ba su san ko waye ba.
Lokacin Abdulmalik ibn Marwan kenan, cikin daular Umawiyya. Ya tara su yana jawabi, suka ƙi su saurare shi. Cikin abin da yake faɗa ya ce, inni ra'aytu ru'usan qad ayna'at wa hana qitafuha wa inni la sahibuha. Sai na ga wasu kawuna sun nuna lugub, lokacin kuma tsinke su yayi, ga mai tsinke su ya zo. Suna ce wasa ne, suna ihu, suna fito, dan ya shigo da abin nan ne, ya rufe fuskanci. Talassumi da ya cire rawanin ya buɗe suka ga shi ne, sai suka yi gum, suka natsu, sun san waye shi. Shi ma mai kogin jinin ne, shi ma saffa ne. Daga lokacin da suka yi kutun-kutun, Amerika ta kirkiri ƙaryar cewa wai akwai makaman nukiliya a Iraki. Suka shiga Iraƙin suna wannan binciken na ƙarya, sun san babu. Da 'yan shi'an suka haɗa kai suka murƙushe shi. Kuma duk wanda ya ji lokacin da aka rataye Saddam Hussein, ai 'yan shi'an su aka miƙa shi a hannunsu suka rataye shi. Za a rataye shi yana kalmar shahada, suna cewa ila jahannama wa bi'sal masir. Bayan an rataye shi suna ihu, suna kururuwa, suna liya'isha sadr. Kaga su 'yan shi'a sadriya ne. Ga wannan lokacin ne a zuwa yanzu Iraki ta koma hannunsu, ta koma hannunsu. Allah kuma zai ƙara ƙwace.
Insha Allah. Ko wanne yana da gwamnatin shi ne dama shi, kowa da gwamnatin da yake ba da shawara, ya ba da kuma haka, kowa ya ba.
Ban gane ba, Umar.
Ko a gwamnatin shi yana faɗa a ji kenan.
Yana mene?
Suna faɗa a ji ko? Kamar su a gwamnatin su manyan sai su faɗa musu, sai su yi kuma su aiki da shi.
Ban fahimta ba ma. Su wane?
Shi babban ɗan shi'a.
To shi Muhammad ibn al-Alqami? Eh, an naɗa shi a matsayin minista a gwamnatin musulunci. Daular Abbasiyya, Al-Mu'tasim Billah, wanda shi ne na ƙarshe. An gane? To sai ina zuwa da Allah, sai kyautata mishi zato, ya jawo shi a matsayin amintacce, ya ba shi amanan kansa da amanar mutanen Baghdad. Shi ne shirya wannan. Shi yana ganin a zo a tafi tare, tunda akwai shi'a akwai sunna, to bari a zaɓe su. Yasa duk yanda ka jawo ɗan shi'a sai ya ha'ince ka wallahi, sai ya ci amanar ka. Duk yadda ka kyautata mishi zato, zai maka mu'amala mai kyau a farko kafin ya samu dama a kanka. Ya tamaskanu hatta idza tamakkana ya tamarradu. An gane? To kun ji dai abin da yi, Allah shi kyauta. Na'am.
Ka ɗan ba da ansa na haka, amma dai zan ɗan ƙara bayani shi. Malam, kamar yadda yanzu al'amari aka wayi gari, ‘yan uwanka na jini, danginka ne, wani uwa ɗaya, uba ɗaya, ɗan uwa, ɗan ƙani. Kamar yadda muka wayi gari, sai ga mutum kuma ya koma ya zama ɗan shi'a sakamakon Abdul Jabbar. Gida, family gidan Ƙadirawa ne, sai kuma aka samu sunna ne wannan, to sai kuma yanzu Abdul Jabbar da ya zo da wannan, sai yara gaba ɗaya
suka bi shi, eh.
Mafi yawanci daga ciki. Da kuma yara akwai wanda suna jikinka sosai. Yanzu malam, mutum ba matsayin shi na shugaba ba. Su ma dole mutum zai ɗauki mataki ne yadda za ka yi rayuwa da su da sauransu na amana, ko kuma ko za ka ci gaba da hidima da su tun da ka ga kai ba shugaba ba ne kamar yadda.
Ai ko kai ba shugaba ba ne. Ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu bitanatan min dunikum.
La ya'lunakum khabala waddu ma anittum qad badatil baghdha'u min afwahihim wa ma tukhfi suduruhum akbar. Haka Allah ya ce. Karka riki wanda yake masanin sirrinka na kusa na jikinka da kake ba shi amana ya zama wanda ba kai ba. Ba sa gajiyawa wurin jefa ku a duk irin abin da zai muzanta ku ya tozarta ku. Duk inda za su kunyata ku, su tona asirinku, ba sa ƙasa a gwiwa a irin wannan, ba sa ragawa. Ai kalmomin ƙiyayya sun riga sun bayyana daga bakinsu, kuma abin da suke ɓoyewa a zukatansu ya fi girma, ya fi muni sama da abin da ka ji sun faɗa. Asalin rabita da ke kulla alaƙa ta aminci rabita ce ta imani da aƙida. In kuka raba wannan, wallahi duk yadda kake kallon mutum a masoyinka na kusa da kai, zai iya maka abin da baka tsammani. A haka waɗannan da kaga sun waske sun bi abdun jabbarun, to ka sani ɗaya ne cikin biyu. Ko dai zam kana da ƙarfin tasirin da za ka iya wayar musu da kai, ƙila ba su gane ba. Da za ka iya musu nasiha da jan hankali da fahimtarwa. Shi yasa mu kullum muke cewa ai wannan zaman. Domin a wannan zaman ne za a tutse ƙaryar mai ƙarya. Sai ya zama duk wani mai mu'amala da irin waɗannan mutanen ya samu wani makami mai ƙarfi da zai iya yaƙansu da shi. Ko ya zama sun ji sun fahimta sun gane, inda can ba a fahimci a gane suke ba, sai su watsar su dawo hanyar gaskiya. In kuma dama a fahimci a gane suke, sun bi ne da gangan, sun san abin da ake yi, a nan wurin shi kenan sai a zo madakata.
Uzuri ya ƙare ba.
Eh, da za a raba jiha. Na ce a raba jiha ba na ce a daina gaisawa ba, ba na ce a daina magana ba. A matsayinsu na 'yan uwanka za ka gaisa da su, za ka yi magana da su. Amma wani abu na amanarka ko wani abu na addini, kai ka sanya za ka mu'amalance su. Kila mun gane jama'a. Allah Maɗaukakin sarki ya dace. Na'am.
Su maguzawan Tatar ɗin nan, an ce akwai lokacin da Ibn Taymiyyah ya yi jagoranci aka yaƙe su. Su ɗin ne ko?
Su ne. Ba wai ya yi jagoranci an yaƙe su ba. Ya dai fito a yaƙin da shi a yaƙe su. Ya kuma je zauna da sarkinsu, shugabansu. Ya naƙasha shi. A ƙarshe sarkin ya yarda da duk irin abin da Ibn Taymiyyah ya kawo. Ya kuma janye sojojinsa daga yaƙan mutanen Iraki. Abin da ya faru ke. Ka gane? Na'am.
Allah gafarta malam. Lokaci sai na ji kana magana akan Umawiyya. Dan Allah malam, ina son a ɗan mun ƙarin bayani akan wato malam, zuhurul mulukul Umawiyya. Wai shin ya fara ne tun daga kan Sayyidina Uthmanu ko ko a'a sai da aka zo kan Mu'awiyatu bin Abi Sufyan sannan wannan mamlukan ta fara?
Ai lokacin da Usman radiyallahu anhu yake khalifa ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So kaga maganan mulki bai taso ba. Khalifanci ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma lokacin da muluk suka fara, sun fara ne daga kan Yazid dan Muawiya. Shi ma Muawiya khalifa ne.
Za mu sa shi a cikin sahun wayancan.
Suwa?
Cikin mamluk.
Muluk. Muawiya khalifa ne. Da lokacin da aka kashe 'yan Shi'a suka yi kutun-kutun suka shiga suka fita da Khawarij suka je aka kulla Aka a kashe Muawiya, a kashe Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhuma. An kai ga Aliyu radiyallahu anhu, aka samu Abdurrahman ibn Muljam ar-Rafidi al-Khariji ya caka mishi wuƙa ya kashe shi. A wannan lokacin shi kuma Allah ya tseratar da Muawiya, ba a kai gare shi ba. Sai al'umma musulmi suke da haƙƙin zaɓen shugaba suka taru suka yi ittifaki akan sun zaɓi al-Imam Al-Hasan ibn Ali radiyallahu anhu a matsayin shine khalifa. Al-Hasan ya yarda da wannan zaɓi, sannan ya gayyaci Muawiya zuwa inda ba ƙasarsa ba, shi ma ba ƙasar shi ba. Shi Muawiya yana Sham, shi kuma Al-Hasan yana Iraq. Suka zo suka haɗu, da aka zo ya ce shi wannan an zaɓe shi amma ya yi tanazuli, ya bashi, ya miƙa mishi don kalmar musulmi ta haɗu. Aka kira wannan shekarar ta 40 bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama amal jama'a. Wannan ya gaskata abinda Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya faɗa, hadisi ya inganta: inna ibni hadha sayyid. Wannan ɗanawa da kuke gani jagora ne na gari. Wa sayuslihu Allahu bihi bayna fi'atayn azimatayn min al-muslimin. Allah zai yi sulhu ta hanyar wannan yaro da kuke gani tsakanin ɓangarorin musulmi guda biyu masu girma da suke faɗa da juna. Wannan shine abin da ya faru. Muawiya daga ran nan ya zama official, ya zama khalifa. Saboda haka Muawiya ba malik ba, khalifa. Ya sa masu zagin Muawiya da aibanta shi ko kafarta shi ko ce mishi munafiki da sauransu, suna yi ne saboda bin san rai da san zuciya. Amma in ba haka ba, ba abin da Muawiya ya yi musu. Lokacin da aka yi rikicin nan tsakanin Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu da Muawiya ibn Abi Sufyan radiyallahu anhu, a lokacin fa akwai sahabbai. Sahabban wasu sun goyi bayan Aliyu radiyallahu anhu, wasu sun goyi bayan Muawiya radiyallahu anhu, wasu sun yi tawakkufi. An gane? Kuma shi kanshi Aliyu radiyallahu anhu bai taba kafirta Muawiya. Abin da yake cewa shine innahum ikhwanuna baghaw alaina. Yan uwanmu ne dai kawai suka yi mana tawaye. Saboda haka irin abin da 'yan Shi'a suke yaɗawa na ƙarerai akan Muawiya, ta yiwu in sun koma ga Allah maɗaukakin sarki suna da amsar da za su ba shi. Amma shi musulmi ahli sunna in ya koma ga Allah aka tambaye shi me yasa baka zagi Muawiya ba kake cewa radiyallahu anhu, ni inni Allah ya tambaya zan ce saboda ni na ji na gani na karanta annabinka sallallahu alaihi wa alihi wasallama har ya koma gare ka yana mai yarda da shi. An gane? Khalifansa na farko har ya koma ga ubangijinsa yana mai yarda da shi, shine Abubakar. Khalifansa na biyu Umar shi ma haka, khalifansa na uku Uthman shi ma haka. Kuma halifan Annabi sallallahu alaihi wasallama na huɗu Ali ibn Abi Talib ya koma ga Allah ba yana mai kafirta shi ba. To tunda ko ba kafiri ba ne, yana nan a matsayin sahabi. Dama shi sahabi shine wanda ya rayu da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya haɗu da shi ko so ɗaya ne ya mutu da imani. Ni waɗannan sharuɗan sun cika akan Muawiya a wurina. An gane? Sannan ya Ubangiji ka saukar da ayoyi da ke nuna ka gafarta masa habbai, ka yarda da su duka. Wa Kuma akan haka sahabbai suka tafi, akan haka tabi'ai suka tafi, akan haka tabi'ut tabi'ina da ma man tabi'ahum akan haka suka tafi. Maganar fara bijirewa da ƙaryatawa da zagi da kafirta Muawiya ya zo ne daga baya. Kuma annabinka sallallahu alaihi wasallama shi ya ce khairul quruni qarni, khairun nasi qarni, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum. Mun gane jama'a, waɗannan karnoni, shi Muawiya yana karnin farko, karnin da yafi kowanne. Duk wanda ke wannan karnin ba wanda ya kafirta Muawiya, sai wanda ya zo a bayan shi, shi ke da bakin kafirta shi. Kila kun fahimce ni jama'a. Sai wanda ya zo a bayan shi, wanda ƙarninsa ya fi ƙarnin shi alkhairi da komai, wanda annabi ya yarda da shi a matsayin sakatare yana rubuta mishi har wahayi. An gane? Wanda annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsarkake rundunar da Muawiya ya zama kwamanda a wannan rundunar tun yana raye. Waɗanda za su yaƙi su hau jirgin ruwa na farko. Nabi sallallahu alaihi wasallama ya yi bacci a gidan Ummu Haram. Wannan hadisin da Abdul Jabbarun yake murguda shi, yake tankwara shi da ƙarfin tsiya, sai ya zagi annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu in tambaye ku, uba bai da daman ya je gidan 'yan shekwan ta yi bacci? Eh? To shi annabi sallallahu alaihi wa sallama me a wurin duk wani sahabi? Me a wurin duk wata sahabiya? Eh? In ba wacce ya aura ba, annabi na nan a matsayin shugaba jagora kuma uba a gare ta. In ya ɗaurar da ita ko ubanta bai yadda ba, auren ya ɗauru. Mun gane jama'a? Ya bacci a gidanta ya farka yana murmushi. Ummu Haram ta tambaye shi, ya ce yanzu a baccin nan an nuna min wata tawaga ta sojojin yaƙi da za su yi yaƙi a jirgin ruwa a cikin al'ummata. Ga sunan alal asirrati kalmuluki, suna ƙarƙashin gide kamar sarakuna a gadon sarauta. Allah ya gafarta musu duka 'yan aljanna. Ummu Haram ta ce, ya ma'aikin Allah, ka roki Allah ya sa ina cikinsu. Ya ce ai kina cikinsu.
Allahu Akbar.
Kuma hakan aka yi. Kun san wannan rundunar da wannan sojojin da wannan karatun mu yau ya ja lokaci da yawa, kuma kai na ni ban taba ganin ka ba, ka zo wucewa ne ka tsaya, shi yasa na dan faɗaɗa bayani haka. Eh ba.
Allah wannan akwai kuma wani dan Allah.
A'a, ya isa haka. In kana so ka riƙa zuwa karatu.
Zo ranar wani karatu.
Duk waɗannan abubuwan da kake tambaya akai mun tattauna su a baya mun wuce. Saboda girmama bako ne yasa na saurare ka har na amsa maka wannan. In kana buƙatar wannan ka riƙa zuwa karatu. Amma a ƙa'ida ta duk wanda bai halarci karatu ba ma bana amsa tambayar shi.
Ranar Litinin da Juma'a.
Ko da kai ɗan ajin ne, ɗan makarantar ne, in baka zo ba aka yi karatu ka zo daga baya kana tambaya, ina amsa. Eh? Amma kai na ganka da fuskan baki, ban taɓa ganin ka a anguwan ba, bare a majalisin. Shi yasa na amsa maka. Sai mu kwana a nan insha Allah. Amin. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.